بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Musulmi Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu dai Malam Abdullah.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din. Sannan muna ba da haƙuri, insha Allah yanzu za mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye sakamakon mun ɗanci wasu mintuna naku. Insha Allah za mu shiga mu haɗa ku da malam yanzu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akar makalla, mun sake dawa. To malam, kamar yadda muka ɗauko wannan bahasi abin da ya shafi najasa da yadda ake tsarkake ta da sauran makamantan haka. To mun zo kan wata mas'ala wadda zama da ya gabata kun yi ishara yadda ake tsarkake wasu abubuwa idan najasa ta taɓa su. Wani lokaci tufa ne ko wani mazubi ko wani abu da ya kama yadda kuka ishara. Yawwa, to wani lokaci gafarta malam sai ya zama an wanke abu ko tufa ko shi wani abu dai wanda najasa ta taɓa, to sai amma duk da haka sai a riƙa ganin wata alama alama ko kuma athar ɗin wannan najasa ɗin. To ya za a yi kenan insha Allah?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
To Malam Abdullahi, ba mu sani ba ko wannan zama a cikin wannan wata na Sha'aban, wala Allah shine ya zama zaman ƙarshe a wannan wata kafin wani satin ya kewayo, watakila ya zama kenan mun fara program na abin da ya shafi a hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan kamar yadda muka saba muna yi, wanda mukan ɗau tsawon kusan wata guda kenan muna yin wannan shiri na hukunce-hukuncen azumi.
To akram. Akan
To cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya ara mana ran, ya ba mu lafiya, ya hore mana yadda za mu a wannan shekarar ma za mu fara wannan shiri na abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi.
Akwai shi kenan.
Wala Allah daga yau ya zama mun dakatar da wannan program ɗin daga yau, sai kuma kafin azumi ko ana yi gobe azumi misali, ya zama na mun fara program na azumi wanda kuma za mu yi ta yi insha Allah da duk sati a kowace rana banda Alhamis da Juma'a, wato Asabar, Lahadi, Litinin da Talata da Laraba kenan ko?
An sanar da masu kallo kenan. Na'am, akan kwana biyar dai kenan.
To ala ayyi halin dai a nan gurin watakila sai mu dakatar da wannan daga wannan mako ɗin kenan. Ci gaba mu ɗora a kan nan kaga kenan sai idan Allah ya kai mu bayan sallah kenan. To ala ayyi halin
Kenan za a yi intiƙali ya zuwa abin da ya shafi hukuncin azumi kenan.
kamar yadda bisa al'ada mukan bari abin da muke yi, wato babin da muke magana a kansa a fiƙihu, mukan tsallake sai mu tafi magana akan hukunce-hukuncen azumi.
Asante.
Kuma duk shekara mun zo magana ɗin dai mukan ɗauki wani abu mu bashi muhimmanci a kai mu yi tafsilinsa.
Na'am, akan.
Da yake abin yana da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa kenan.
Akar mukalla.
To ala ayyi halin, abin da muke magana a kansa a wannan Malam Abdullahi, A bisa shimfiɗa kamar yadda muka saba faɗa a koda wani lokaci, shine cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani: Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Akramakallah. Na'am.
Ban halitta mutum da aljan ba, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Ita kuma bauta ɗin nan, kamar yadda wasu suka fassara cewa illa liya'rifun, cewa sai dan su sani, domin sanin Allah da kuma sanin me ya ɗora mana shine zai sa zai zama muharrik, ya sa mu tashi mu aikata abin da yake so, mu bar abin da baya so.
Na'am,
Yayin da baka san Allah ba, baka san manzan Allah ba, baka san me Allah ya ɗora ma ba, to babu muharrik, babu wani abin da zai sa ka ka tafi ka je ka ce bari ka aikata abin da Allah yake so ko ka bar abin da Allah baya so. Don haka kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa awwalu dini ma'rifatuhu, farkon addini shine sanin Allah. To kaga baya ga sanin Allah, sanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sanin khalifofin manzan Allah waɗanda annabi ya wasiya da su, sai kuma mu zo mu san meye furu'u, meye abin da ya hau kanmu na hukunce-hukuncen shari'a. To a cikin bayanin da muka ɗauko muna magana ne akan abin da ya shafi tsarki, cewa akwai wasu abubuwa a cikin addinin Musulunci waɗanda matuƙar mutum ba shi da tsarki ba zai yi su ba. To wannan magana da muke akan tsarki yana magana akan waɗannan abubuwan, ko dai a ce idan ba ka da tsarki kada ka yi kaza, ba za ka yi sallah ba misali, ba za ka taɓa rubutun Alkur'ani ba. Akwai rashin tsarkin da in ba ka da shi ba za ka shiga masallaci ba, irin waɗannan abubuwan, ko kuma ba za ka ci wannan abun ba saboda ba shi da tsarki, wato cin najasa ya haramta, kamar yadda muka fara bayani. Haka ne ko? To a lahir za mu zo shi ma wannan akwai ɗan wani bayani da za mu yi bayani. Mun yi ma mun faɗa a baya akan cewa daga cikin hukunce-hukuncen najasa shine ya haramta ga mutum ya ci abin da yake najasa ne. Ya haramta ga mutum ya ci abin da yake ya cakuɗu da najasa. Kaga duk wannan abin mun yi bayaninsa ko? To sai muka zo muka ce to baya ga najasa mun faɗi adadin meye najasan nan, yanzu kuma muka faɗi abubuwan da su kuma suna kawar da najasa ne, wa bi ta'birin akhar, ko kuma suna tsarkake najasa ne. Wannan akan wannan muke magana. Abin da muka kwana a kansa, muna magana akan abubuwan da ruwa yake tsarkakewa, ruwa da yadda yake tsarkakewa. Mun yi bayani, ba sai mun maimaita ba. Amma abin da muke so mai ishara a kansa, kamar da kuka yi tambaya, shine wani lokacin najasa za ta samu kaya misali, ko wani wata shimfiɗa, ko wani abu mayafi, ko wani abu makamancin haka, ko sai ya zama najasan nan da ta same shi an tsaftace ta kamar yadda shari'a ta tanada. To amma duk da haka sai ka ga alama ta abin ba shi ba ne, amma za a ga alamar cewa wani abu ya taɓa wannan gurin.
Duk da an wanke ba ta
Duk da an wanke, wani lokacin ma komin sabulin da aka sa aka dirje aka wanke abu, sai ka ga kala ta makale a jikin wannan kaya ɗin. To wannan ko kuma a'a, gashi an wanke amma da za a shinshina sai a ji yana ba da, misali idan gayaɗi ne bayan gida ajallakumullah, sai ka ga duk da an wanke shi, ko da kuwa da sabulu aka wanke, sai ka ga yana ba da wari-wari na shi wannan abin da aka wanke. Musamman idan jini ya taɓa kaya, za a ga musamman in jini ya taɓa ya bushe, idan aka zo aka wanke, duk wankin da za a yi wani kayan za ka ga cewa sai ka ga da akwai alama ya bar kala, ya bar alama cewa wannan wani abu ya taɓa shi. To a nan babu matsala in an riga an wanke kamar yadda shari'a ta tanada, ko kuma mu ce zawalu ainin najasa, farko najasa babu ita, sannan kuma aka wanke bisa tsari na shari'a kamar yadda shari'a ta tsara, to wannan alamar da aka gani kawai kala ce, ko ta nuna cewa akwai wani abu da ya hau wannan wurin, ko kuma wannan wari-wari da ake ji na wannan najasa ɗin Ko ƙarni-ƙarni da ake ji na abin da ya shafi ko jini ne ko wani abu, to babu komai in dai an wanke bisa tsarin shari'a, kuma asalin shi ita wannan najasar babu ita, sannan aka zo aka wanke a bisa yadda muka yi bayani, to wannan babu wata matsala, tufafi ko kuma wannan abin ya tsarkaka.
To, na'am. Na'am.
Na'am, shine akan wannan.
To babu laifi malam.
Na'am.
Muna godiya sosai da wannan amsa.
Masha Allah.
To insha Allah gafarta malam, abu na gaba wanda za mu so mu shi shine magana shi ma daidai wanda ya shafi ita najasa ɗin ce.
Na'am. To masha Allah.
To wani lokaci sai ya zama cewa an tsarkake wasu abubuwa.
Na'am.
Shin yaya ne kuma zai kasance tsarkake su? Kamar yanzu za mu ga cewa akwai wasu abubuwa da ake tsarkake najasa da su da ƙasa. Waɗanda zan ce wasu waɗanne abubuwa ne wanda ƙasa take tsarkakewa ke dan da su insha Allah.
Kana so ka ce kamar yadda muka yi bayani a farko cewa al-mutahhirat, abubuwan da suke tsarkake najasa, na farko akwai ruwa.
Ƙwarai.
Mun yi bayani yanzu shi muka kammala cewa ga yadda ake tsarkake abubuwa da ruwa idan najasa ta same su.
Sosai. Ahsant.
Ko yanzu kuma mun zo akan abu na biyu, shine al'ard, ƙasa.
Ƙwarai.
Ita kuma al'ardu, ƙasa, ita ma tana tsarkake najasa.
So.
Amma abin tambaya, da menene da menene idan sun yi najasa, najasa ta same su, ƙasa za ta iya tsarkake su?
Ƙwarai.
A nan muna da abubuwa kamar haka, Malam Abdullahi.
To akramakallah.
Akwai muna da na farko, muna da ƙasa, ita ƙasa ɗin at-turab, ko ƙasa.
Ƙwarai. Ƙasa dai wadda muka sani ke wadda muke taka.
Ƙasa dai da muka sani a taka ƙasa, turɓaya a taka ƙasa, da kuma duwatsu.
To na'am malam.
Muƙaddara nan gurin dutse ne, mutum yana wannan dutse ɗin, ko kuma abin da ya shafi bulo wanda ake ce masa atub ko al'ajur ko bulo.
Na'am gafarta malam. Bulo ne.
Wato bulo wanda ya zamanto an yi shi ne daga menene? Muna iya cewa bulan ƙasa a ta wannan magana ɗin.
To bulan ƙasa.
Muna iya cewa bulan ƙasa.
Na'am.
Haka ne ko? Ko kuma a'a, amma wane irin bulan ƙasa? Akwai su abin da ya sa wannan magana ɗin, wannan bulo ɗin da muke faɗa ba wannan bulo na gini wanda an yi gini da shi ba a katanga.
Na'am malam.
A'a, akwai wani abu da zan ce yawanci za ka ga an yi shi kaman bulo ne, amma kaman tayil ne, kuma ba tayil ba ne, ana shimfiɗawa a ƙasa. A sassaka shi, ana a shimfiɗa shi a ƙasa a hanya musamman ko gefunan titi, haka za ka ga an yi yauwa, ko dai na ƙasa ne ko ma ba na ƙasa ba ne misali.
Birgi kenan. Gafarta malam. Eh. Shi ɗin ne duk dai ba. Ahsant. Na laka kenan.
In an yi shi an sa wannan a gefen hanya da sauransu, yauwa.
Eh, na'am. Wanda 'yan ƙwanƙwasa za ka je yana ɗan abun.
Yauwa, za ka ma sananne ne ala ayyi halin.
Babu laifi, babu laifi.
Ko akwai siminti, ko akwai kwalta, haka ne ko?
Eh. Na'am.
Akwai kwalta, akwai kuma shimfiɗa.
To.
Misali wani lokacin idan shugaba zai zo ko wani abin da ake girmama, za a shimfiɗa masa dogon kafet ko doguwar dadduma ya tattaka ya zo ko ya hau wani guri ya jawabi, haka ne ko?
Na'am. Alama an girmama shi kenan. Gafarta malam. Sosai eh.
To ko kuma muƙaddara yanzu shimfiɗa ce aka yi, aka bi ta kanta. Waɗannan abubuwa su ne za mu tattauna a kai, Malam Abdullahi.
To gafarta malam. Abin da yawa kenan.
Abu na farko, abin da aka ce yana tsarkakewa, abin da ke tsarkakewa ƙasa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke tsarkakewa, suke tsarkake najasa shine ƙasa.
Ƙwarai.
Amma ƙasa ɗin nan akwai wasu abubuwa waɗanda shin waɗannan abubuwan su ma ƙasa ne? Ɗaya kenan.
To.
Idan ba ƙasa ba ne, shin suna da hukuncin ƙasa kamar yadda ƙasa za ta tsarkake, su ma haka za su tsarkake ko kuwa a'a? Wannan janibi ɗaya kenan.
Na'am.
Akwai ɓangare na biyu, shine menene idan ya yi najasa ƙasar za ta warware shi, za ta tsarkake shi? Ka fahimce ni ko?
Na'am. Eh, na'am.
Muna da magana guda biyu, ƙasa tana tsarkakewa.
To.
To akwai wasu abubuwa, shin su ma ƙasa ne za su yi aiki irin na ƙasa ko kuwa ba za su yi ba?
Na'am.
Me ƙasa take tsarkakewa? Wannan abin da ƙasa take tsarkakewa a asali guda nawa ne?
Guda biyu ne.
Akwai buƙata a san su dai.
Shine tafin ƙafa ko ƙasan takalmi.
To, akramakallah.
Yau wato ba da abin da ya najasa ne kawai sai ka ce, sai a ce a to ai alula an ce ƙasa tana tsarkakewa, kawai a ɗebo ƙasa a turbuɗa masa.
Sai aka ce tana tsarkakewa. To. A darje,
Ba haka muke nufi ba. Abin da ake nufi shine a nan, lokacin da mutum yake tafiya a kan ƙasa da takalmi ne a ƙafarsa ko babu takalmi, sai tafin ƙafarsa ya taka najasa a lokacin da yake tafiyan nan, ko kuma ƙasan takalminsa ya taka najasa a lokacin da yake tafiyan nan, shine aka ce to wannan ƙasa za ta iya tsarkake shi idan sharuɗa suka cika.
To, shi ma akwai sharuɗa kenan, gafarta malam.
Ba maganar ta fito ko?
Ta fito, gafarta malam.
Naka kulasar wannan maganar shine ƙasa tana daga cikin abubuwan da suke tsarkake najasa, amma ba komai take tsarkakewa ba sai abu guda biyu. Idan mutum yana tafiya a kan ƙasa sai tafin ƙafarsa ko ƙasan takalminsa ya taka najasa sakamakon tafiyar da yake yi, to wannan ƙasa za ta iya tsarkake shi, amma da sharuɗa.
Ahsant.
Shine abin da muke magana, mahallul mauridul kalam ko ya fito maganar kenan ko?
Ya yi kyau. Eh, maganar da muke so ta hito kenan, gafarta malam.
Yawwa. To yanzu mun ji ƙasa za ta tsarkake ƙasan takalmi. Ka gani ko?
Ƙwarai.
Ƙasa za ta tsarkake ƙasan takalmi ko kuma tafin ƙafa idan mutum ya taka najasa yayin da yake tafiya. Haka ne ko?
Ƙwarai.
To tambaya ta gaba shine, shin ƙasa kawai ko kuma yanzu mun faɗi dutse, da za mu ƙaddara wannan hanya gaba ɗayanta dutse ce.
To.
Shin idan mutum ya taka najasa da tafin ƙafarsa ko kuma da takalminsa, da ƙasan takalminsa, shin idan yana tafiya akan dutsen nan shi ma zai iya tsarkake masa najasa ko kuwa?
To, ya kenan?
To a nan za mu ga cewa na farko dukan maraji'u ɗin suka ce da ƙasa da dutse, domin wajhul ardi ne shi ma, da ƙasa da dutse to suna tsarkake ita wannan najasa da ta samu tafin ƙafa ko kuma ƙasan takalmi.
To. Ƙwarai. To, duk hukuncin su ɗaya kenan.
Yawwa, ka ji wannan ɗaya kenan ko? Abu na biyu, irin wannan bulo da ake yin sa a shimfiɗa a ƙasa a haɗa, za ka ga ana yin sa wani cikin wani, wani cikin wani, haka ake sassaƙa shi.
Na'am. Akramakallah.
Masu yi sun san yadda suke ko?
Na'am.
To shi kuma wannan da yake fatawa ce.
To, indalon da turanci kenan.
Na?
Indalon ko?
To alayi halin da yake kaga wani lokacin an faɗi wasu abu sai masu Faransanci sai suka ce su ba Ingilishi suke ba.
Akramakallah. Ba a faɗi. Akramakallah.
Haka ne ko? Muka ce mu kuma ba Faransai muke abin nan ba.
Na akramakallah.
Shi sa muke ƙoƙarin waya za mu faɗi abin da Hausa.
Da Hausa, eh.
Ta yanda wanda ya ji mu a Nijar baya jin Ingilishi, kaga shi ma zai gane me muke nufi.
Bai ci, eh. Na'am, gafarta malam.
Wanda in kuma wanda ya ji mu a Najeriya, Ghana da sauransu, kaga zai gane me muke nufi ko?
Kuma yake. Kamar da sauransu, to babu laifi.
Ala ayyi halin.
To, yayi kyau malam.
Yawwa, da a ce mun iya duka guda biyun, kaga kawai da sai mu faffaɗi kowanne.
Sai a riƙa fiddo kowane. Na'am.
Wasu kuma ma ai mun yi magana, wasu su kuma ai a Portugali suke ji.
To, gafarta malam.
Ka gani shi ma duk dai matsaloli ne, duk mulkin mallaka ne ka mana yarurruka da muka rasa.
To, gafarta malam, ba laifi. Kenan dai mu tsaya ga Hausan mu dai malam. To ba laifi insha Allah.
Yawwa, insha Allah. To Malam Abdullah, shi ma kaga wannan abin da ya shafi wannan shi wannan da ake shimfiɗa a ƙasa ɗin, shi ma dole mu kalli daga me yake. Abin da ya sa asalin magana ɗin idan muka ɗauka littafi misali, mu ɗauka magana ce ta Sayyid Qa'id. Wani lokacin akwai abu da yake muke samun matsala.
To.
Za a faɗi wani mafahumin wani abu ko a ira wanda ya faɗa, misali muƙaddara Sayyid Sistani ne ko Sayyid Qa'id ne ko Ayatollah Nasir Makarim suka faɗi wannan maganar. Sai ga shi yana Iraki ne ko yana Iran misali. Shi ya faɗi wannan abun, amma wannan abun a can yadda ake yinsa ya saɓa da yadda ake yinsa a Najeriya.
Na'am, gafarta malam.
Yanzu idan aka faɗa ajur ko ajur ɗin nan da ake faɗa, shi ba irinsa ba ne a wajenmu. Muna iya cewa ba mu da irinsa.
To, gafarta.
Su akwai ƙasa irin tasu da yadda suke haɗa ta a kwaɓa ta a ƙona ta a yi wannan ajur ɗin da na gargajiya da na zamani.
Na'am. Ahsant.
Amma ba irin bulo ne namu. Namu za ka ga yawanci da siminti ake yi.
Ƙwarai.
Ko? To ala ayyi halin,
Akwai na siminti da kuma na laka.
Idan wannan abin da ake shimfiɗa shi a ƙasa, a yi shi a ƙasa, ko da ake jajjera shi a ƙasa, idan ya zamanto cewa ƙasa ce wato aka yi da wannan abin da ita, babu wasu chemicals da aka yi da ita waɗanda zai zama na bai halatta, ƙasa ce da sinadaran da aka haɗa ta duk ƙasa ne, to wannan babu matsala, hukuncinsu ɗaya.
Wasu haɗe-haɗe.
Amma idan wasu sinadarai ne daban ba ƙasa ba ne, to baya ɗaukan wannan hukuncin ƙasa ɗin. Ina fata an gane. Wannan ne zai kawo magana akan siminti. Siminti ɗin nan masana watakila simintin kala-kala ne, kuma haka ne. Na gani siminti kala-kala, akwai siminti ja, akwai kore, akwai siminti kala-kala. Idan wannan ja ɗin siminti ko kore ko ɗorawa-ɗorawa, ko ba haka ba ne, ko tsanwa, haka ne ko?
Akramakallah.
Yauwa, ya zamanto cewa shi wannan simintin wannan kalar da yake da ita daman haka ƙasar take. Wata ƙasa ce daman ja ce, misali.
To wurin da aka ebo ta haka take.
Yauwa, ko wani dutse ne daman ja ne, muƙaddara inda akwai. Ban ce akwai jan dutse ba, idan da akwai.
Akramakallah.
Sai ya zamana cewa an niƙa shi, an sarrafa shi, aka zo aka yi wannan simintin da shi. In daman haka yake, ba wasu sinadarai ne, fenti ne ko wani abu ba daban waɗanda ba ƙasa ba, to shi ma zai ɗau wannan hukuncin. Za mu ga wani lokacin a risala an ce kawai siminti, an yi shiru. La, simintin da ake faɗa a irin nasu simintin da suke ganin cewa ga yadda yake. Saboda ka san marja'i ba kawai yana zuwa ya ce maka siminti hukuncin ƙasa ne da shi ba. A'a, zai tambayi masana, wannan simintin da kuke yi ya ake yin sa? Sai su ba da bayanin cewa simintin nan ana yin sa ne, ai kawai dutse ne mai kala kaza da dutse mai kala kaza da ƙasa mai kala kaza, in aka kwaɓa su aka niƙa su aka yi musu kaza shikenan misali.
Na'am, zai je abubuwan da aka haɗa.
Sai ce a to wannan ai da kaza da kaza da kaza da aka faɗa dukansu ƙasa ne, don haka babu matsala, su ma suna tsarkakewa.
Ahsant.
Ina fata an gane. To amma tana iya wa wani simintin ba haka ba ne. Tana iya yiwa.
Tana yiwuwa.
Wani simintin akwai wasu abubuwa da aka haɗa masa, wasu chemical, ya zamanto cewa kawai cakuɗe-cakuɗe ne da ƙasa da wani abu da ba ƙasa ba, ta yanda ya fi ba ainihin ba za ka iya ce masa ƙasa ba ne ta yanda ya halatta ko kuma ta yanda zai zama mai tsarkakewa.
Ta yi akwai wani abu wanda shi bai halatta ba a ce an haɗa shi.
Yauwa, ina fatan an gane ni wannan.
Na'am, eh, haka ne.
Wannan shine abin da muke faɗa.
Tana yiwuwa haka.
Yauwa, don haka saboda haka wannan abin da ya shafi ita wannan shine cewa shuma idan banda Safi, abin da banda Ayatollah Safi, amma sauran maraji'u gaba ɗaya suka ce da wancan abin da ake shimfiɗawa, tiles da ake shimfiɗa, kuma ko mu ce tiles ma, ko waɗanda ake shimfiɗa su, su ma idan ya zamanto cewa dutsen ne ko ƙasa ce aka yaka da su, ba wani fenti ko wani abu, wasu chemicals aka sa waɗanda su ba ƙasa ba ne, to shi ma zai ɗau wannan hukunci na ƙasa ɗin.
To in ya tabbata ƙasa ce.
Yawwa, in ya tabbata.
To,
Yawwa, dutse ne ko ƙasa ce, haka ne ko? Yawwa, haka shi ma siminti kamar yadda muka faɗa cewa yana in dai hakan ne ba wasu sinadarai ne daban a cikinsa ba, to shi ma hukuncinsa hukuncin ƙasa ne.
Ba laifi.
Ina fatan kamar maganar ta fito ko? Sai abin da ya shafi wannan fatawa ce ta Sayyid Qa'id, Sayyid Sistani da dai wasu daga Ayatollah Makarim cewa shi ma siminti ɗin kamar yadda muka faɗa, abin da ya sa na kawo waɗannan sharuɗa, na ce dole ne mu kalla ba daga mun da yawa wasu suna ganin daga an gani a risala amaliya sai a ce ai a risala amaliya an ce siminti shi ma yana kaza. La,
Kamar babu taudihi cikin lamarin.
risala amaliya idan za a yi amfani da ita akwai buƙatar a san su da suka faɗa a ina suke, abin da suka faɗa a gurinsu ya yake, mu kuma a gurinmu ya yake.
To akramakallah.
Haka ne ko?
Kenan ba da an faɗa abu sai ka ɗauko fikiran wani wuri ka ɗabbaka ta.
Ban sani ba, kamar ranar na ba da wani misali, Malam Abdullahi.
Akramakallah.
Nake cewa yanzu da Ayatollah Nasir Makarim ko Ayatul ko Sayyid Qa'id Hafizahullah ko wani marja'i daga cikin maraji na Iran su baka fatawar cewa Tambaya, meye hukuncin wanda ya taho yana cikin tafiya sai ruwan kwata ya fallatso masa a rigarsa,
To.
amma bai gane cewa wannan ruwan kwatas najasa ne ko ba najasa ba ne?
Na'am malam.
Tashin farko abin da za su ce maka, za su ce maka ba najasa ba ne har sai ka tabbatar da cewa najasa ne. Me yasa suka faɗa haka?
Akar makal, eh.
Me yasa suka faɗa haka?
Saboda zihiniyar wajensu.
Saboda su a wajensu ruwan kwata ba najasa ce take biyowa ba.
Na'am, akar makal.
Ruwan kwata in kaga kwata a gefen hanya ba bawali da ruwan tsarki da ruwan kaza a jalla kuma la gayaɗi da kafin ce ni ko ba shine yake biyowa ba.
Akar kamar gida yadda aka sani kenan. To akar makal.
A wataƙila ruwan da yake biyowa shuka yake ba ruwa.
Mhm. Na'am, akar.
Wataƙila ruwan da yake biyowa wani ɗan dam ake buɗe ruwa yana shiga yana zuwa wani waje.
Eh. Mhm.
Wataƙila wannan ruwan wani ruwan sama ne, su ba najas, ba ruwan najasa ne yake biyowa ba. Domin ruwan ban ɗaki shi kwata-kwata ba za ka gan shi a gefen kwata ba, wai ta a buɗe kowa ya shaƙi, an yi bawali an yi turo ya biyo kwata a buɗe, an yi gayaɗi an yi tsarki an turo, wal iyadu billah ajalla kuma Allah.
Inna lillahi. Malam, kuna so ku ce kenan kwata wajensa ta bambanta.
Yawwa, shi isa don haka su idan suka ce kwata a wajensu ka koma gudanar ruwa, mu ba fa ko magudanar ruwa ba ana nufin magudanar ruwa a Kano ko a Najeriya ba, domin mu yawanci magudanar ruwan ka ganta to fa ajallakumullah bawali da gayaɗin da aka yi a wasu gidaje da sauransu da duk wasu wanke-wanken najasa da wasu abubuwa duk ana turo su ne su taho, gashi kuma a buɗe mutane suna ta shaƙa suna ta mu'amala ba ruwansu.
Mhm. To. Inna lillahi. Mhm. Na'am. Akar makal. Mhm. Akar makal. Saboda yake wai sai ka toshe hancin shi. Mhm. Gafarta malam. Inna lillahi. Wallahi malam to.
Ina fata an gane.
Malam, muna godiya.
To saboda haka shi isa dole ne a yi takatsantsan a sani, ba daga ka karanta risala amaliya sai aka ce kaza sai ka ɗauka kaza ba.
Mhm. Na'am. Mhm. To.
A'a, a san maudu'in menene shi. Mu yanzu akwai guraren da a wajajenmu kai tsaye ruwan kwata in ya taɓa mutum kawai najasa ce ta taɓa shi.
Mhm.
Saboda me? Ai daman bisa al'ada najasa ake turowa wannan gurin.
To. An sa. Ƙwarai haka yake malam.
Amma da za ka duba risala amaliya sai su ce maka menene, ba za ka yi ma hukunci da najasa ba har sai ka tabbatar da cewa najasa ne.
Mhm. Ba. Mm.
Saboda me suka faɗa ka? Saboda asali su ba najasa ake turowa a ciki ba.
Ahsanta malam.
Mu kuwa asali najasa ake turowa.
Malam, muna godiya. Ahsanta malam.
Yauwa.
Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi insha
Insha Allah. To masu kallo, muna fatan ana jin bayanan da malam yake yi dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i na najasa. Saboda haka za mu tafi hutu, idan insha Allah mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa kuma muna isar da gaisuwa mu da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi insha Allah. Malam, mun sake dawowa, da fatan ba za ku gajiya ba.
Allah.
Kuna mana bayani akan abin da yadda ƙasa take tsarkake abubuwa insha Allah.
To Malam Abdullahi, kaga maganar da muke yi, mun magana akan ƙasa da dutse, muka ce babu matsala, wannan duk hukuncinsa ɗaya, suna tsarkakewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma muka zo kan abin da ya shafi siminti, muka faɗa idan dutse ne ko ƙasa ce, haka ne ko shi wannan simintin ko kuma sinadarai abubuwan dutsuna ne da ƙasa ko da kala-kala ce da asali, yauwa, to wannan babu matsala.
Mm. Ko da eh kowane irin nau'i gare shi. Mhm. Mhm.
Haka ne ko cewa su ma za su tsarkake.
Mhm. Ƙwarai.
Wannan kuma shine abin da ya shafi irin tiles da ake shimfiɗawa su ma, ka gani ko?
Mhm. Mhm.
To sai abin da ya shafi, saboda su masu yin tiles ɗin sun sani cewa wannan asali dutse ne kawai aka kankare shi aka zo ba a ƙara ma komai ba misali, ko kuma a wannan wasu sinadarai ne kawai aka haɗa aka haɗa aka yi.
Na'am.
Ka gani mutane sun sani idan dutse ne ko ƙasa ce to babu wata matsala.
Mhm. Na'am. Mhm.
Yauwa. Sai abin da ya shafi a wannan shi ma mun yi bayanin siminti ko?
Mhm.
Yauwa. Yanzu mun zo kan abin da ya shafi kwalta. Ita kuma kwalta abin da suke faɗa shine cewa su ita ma gaba ɗaya dai muna iya cewa a kusan maraji'u ɗin ba mu ga fatawar Sayyid Qa'id da kuma su Ayatollah Bahjat Gulpaygani da sauransu da Ayatollah Safi, abin da suke faɗa cewa kwalta ba ta tsaftace, ba ta tsarkake Wannan najasa ƙasan takalmi ko ƙasa ko tafin ƙafa ba hukuncin su ɗaya da ƙasa ba.
Ba hukuncin su ɗaya da ƙasa ba kenan.
Fatuwan suka yi wannan. Saboda haka ba ihtiyadi wujubi suka yi ba. Amma idan ka kalla Imamu da Sayyid Sistani da wasu su Ayatollah Wahid da sauransu, Sayyid Koyi da wasu, abinda bisa ihtiyadi na wajibi suka yi. Ala ayi halin hukuncin bai canza ba. Gayatu waɗannan fi maqamil fatwa suka faɗa, waɗancan kuma ihtiyadin suka faɗa. An samu kaman Ayatollah Makarim da Ayatollah Zanjani, su kuma suka ce tana tsarkakewa. Amma wannan ba wai zahiri, ba wai kana iya cewa a dalili ne. Shin dalili da aka ce ƙasa, shin wani ɗan ina so in ba da haske, ina so na ba da haske. Yanzu da aka ce ƙasa al'ard tana tsabtacewa, tana tsarkake najasa, shin ana nufin sai turɓaya kawai, ko kuwa a muhimmi ana nufin wani guri da ake takawa a yi tafiya a kai?
Duk wani abu da ya shafi ƙasa kenan.
Sakamakon lokacin nassi misali muta'araf shine cewa ai ƙasa ce dama ake tafiya a kanta. Haka ne ko?
Ƙwarai.
Sakamakon abin sanannen abu shine ƙasa ake tafiya a kanta, amma ba ana so a keɓance maganar da ƙasa ba, ana so a ce hanya mutum da yake tafiya. Saboda haka sabon zamani ya zo, ta iya yiwa a hanyar da ake tafiya a kanta ta iya yiwa ƙasa ce, wato ba khususiyya a kan ƙasa, wato ba wata mawdu'iyya a kan ƙasa, ba ana nufin cewa tafiyar a kan ƙasa ba. Wasu su wala Allah haka suka fahimta. Ina ƙarrabo da fikira, ina kusanto da magana na. La'alla ba'd al-fuqaha fahima min dhalika anna al-maqsuda minhu ma wato at-tariq, mutlaq at-tariq, hanya kawai da ake tafiya a kansa. Ko wasu kuma su gane a akwai mawdu'iyya akan ƙasa, ƙasa ake nufi. Wala Allah sauran su sai da ƙa'id sauransu da muka faɗa da suka ce ƙasa ake nufi, in dai ba ƙasa ba ne ko dutse ko abin da yake za ka iya ce ma ƙasan ne ko dutse ne, to kaga ba za a tafi ba, ba zai zama yana da wannan hukuncin ba. Su kuma waɗannan abin da suka fahimta kamar Ayatollah Zanjani Makarim cewa abin da hanya ne ake nufi wajen tafiya, don haka ko da kan kwalta ne in aka tafi a kansa ai hanya ce, shikenan. Wannan atturab da aka faɗa ko al'ard kinaya ce ta kan cewa hanyar da ake bi a wuce, ƙarina ta cewa ai tafiya a kai, tafiya a kai ai akan hanya ake tafiya. Saboda haka ita ma kwalta tana tsarkakewa a wajen Ayatollah Makarim, amma ba ya ɗiya ba, fatuwan ya faɗi wannan. Su ma kuma waɗancan da suka ce bai shafi ƙasa ba, fatuwan suka faɗa. Saboda haka kaga anan ba za a iya yin ruju'i ba. Mai takalili da Sayyid Qa'id ba zai iya koma wajen Ayatollah Makarim ba, saboda dukansu fatawa suka yi.
Kowa ya tsaya ga
Yawwa, kowa fatawa ya
a jikin takalidi da shi a cikin wannan mas'ala
ba ihtiyadi ba, saboda haka babu ruju'i. Yawwa, wannan a taƙaice kenan. Sannan abin da ya shafi, akwai abu na gaba shi kuma abin da ya shafi kamar su kafet ko irin dadduma haka, irin manyan dadduman nan ko tabarmi kai ko kuma kan ganye. Ina fata an gane. Misali ciyawa, kan ciyawa shi ma yana da wannan hukuncin.
Ita ma tun da ƙasa take.
Yawwa, to dukan maraji'u ɗin suka ce a'a, kaga da irin wannan dadduma ɗin ko kafet da za a shimfiɗa iya ganinka, ko kuma alal aƙalli dai mutum ya zo ya bi ta kai, to baya tsarkake najasa. Ko ba haka ba? Da dadduma da kafet, ko da wannan kafet dai irin wanda aka sani ana shimfiɗa, ban sani da Hausa ba ko yana da wani suna.
Shimfiɗa.
Yauwa, da wannan da kuma tabarma, da tabarma da kuma ciyawa a bi ta kanta, ba sa tsarkake ita najasar da aka tako ta ana tafiya.
To ko da mutum ya zo yana ta tafiya
Yauwa, najasa ba ta tsarkaka ba. Yauwa, ala ayi halin kaji yanzu mun gani cewa menene yake a ƙasa tana daga cikin abubuwan da suke tsarkake najasa. Wannan mun yi bayanansa. Abu na biyu shine cewa me ƙasa take tsarkakewa shine ƙasan ƙafa, tafin ƙafa ko kuma ƙasan takalmi. Shine idan Ya yi najasa a sakamakon tafiya, sai ƙasa ta tsarkake shi. Amma ya ake yi? Meye sharuɗa na shi wannan tsarkakewar da ƙasa take? Shine abu na farko muka ce abin da ya najasar ya zama ƙasan takalmi ne ko kuma tafin ƙafa ne. Ka ji abu na biyu ko?
Na ji malam.
Yaushe ya zama najasan nan da ta samu ƙasan takalmi ko ta shafi tafin ƙafa ya zama ta samu ne lokacin da mutum yake tafiya.
Na'am, lokacin da yake tafiya.
Ko? Ya athna almashi, yayin da mutum yake tafiya.
Na'am malam.
Wato kenan da mutum yana zaune za a ɗauko najasa sai ta ko a ɗau takalmi a saka shi cikin najasa ko da ƙasan ne, ko kuma yana zaune kawai sai tafin ƙafa sai ya faɗa kan najasa.
Najasa.
Kaga wannan sai an wanke ta da ruwa, ƙasa ba za ta tsarkake ta ba.
Ba, na'am, ba aiki haka.
Abin da ake nufi na farko ya zama tafin ƙafa ne ko ƙasan takalmi. Na biyu ya zama najasan nan ta samu ne sakamakon mutum yana cikin tafiya ne, yana tattakawa sai najasa, sai ya taka najasa.
Halin tafiya. Sant ba laifi.
Abu na uku kuma ya zama ƙasar da za ta tsarkake ɗin ta zama busasshiya ce ba mai danshi ba. Idan ya zama yana tafiya akan taɓo ce ƙasar ko kuma ƙasar mai laka ce ko tana da danshi, to wannan ma ba ta tsarkakewa sai ƙasar ta zama busasshiya ce.
To.
Ma'ana yana cikin tafiya sai ya taka najasa. Don haka idan yana cikin tafiya sai ya zo kan ƙasa wacce take busasshiya ko ƙasa busasshiya, idan ya ci wani adadin taku najasan nan ta kau, to za a ce ƙafarsa, tafin ƙafarsa ko kuma ƙasan takalminsa yanzu ya tsarkaka.
To yana cikin tafiya najasa ta kau.
Yawwa, yawwa.
Ba wai mujarradin ba.
Don haka abu na farko, Malam Abdullahi, ya zama na ƙafa ce ko ƙasan takalmi.
Na'am malam. Akar makala. Na'am.
Abu na biyu, najasar ta samu ne lokacin da ake tafiya. Abu na uku, ya zama ƙasar da za ta tsarkake ɗin nan busasshiya ce. Abu na huɗu, zawalu ainin najasati, najasar ya zama babu ita.
Sant.
Ya taka gayaɗi bayan gida a jallakum Allah, ko ba haka ba, sai ya ci gaba da tafiya akan busasshiyar ƙasa kamar yadda muka faɗa, sai ya duba sai ga ai babu wannan najasa ɗin da ya taka, kaga kenan wannan ta tsarkaka.
Ƙwarai. Ta kauce.
Abu na gaba, gwargwadon tafiyar me ake nufi?
To kenan akwai wasu taku
Adadin tafiya. Shin ko taku ɗaya yana takawa kawai sai najasar ta fita, babu ita, babu alamarta, shikenan ya wadatar, ko kuwa a'a sai ya yi wani adadi na taku?
da ya ci kilomita kaza.
Yauwa. To a nan Malam Abdullahi, daga baya ba na farko bari mu faɗi fatawa.
Na'am malam. To.
Za mu ga cewa a fatawar Imamu shine cewa dukansu sun yi ittifaki akan cewa ma'auni na farko shine sakamakon ya taka najasan nan sakamakon tafiya, haka nan sakamakon tafiya ya gaba najasar, zawalu ainin najasa.
Na'am.
Idan najasan nan ya zama na babu ita sakamakon ya tattaka ya tafi, to wannan ya tsarkaka. Amma sai suka ce abin da ya fi ya zama na ya yi taku to alal aƙalli guda 15.
To wannan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Idan ya yi taku 15, ko da a taku na ɗaya, a na biyu, a na uku, ainihin babu najasar takau, to ya yi taku 15.
Don ƙara samun sauƙin to akar makala.
Ina fata an gane. Wato idan kuma ya taku 15 duk da haka najasar tana nan, to zai ƙara yin taku har sai najasar ta fita.
Ahsantum.
Da haka al-mi'yaru huwa zawalu ainin najasa.
To. Na'am.
Wa idza kana al-mashyu aqall min 15 qadam, ko idan ya ko khutwa, idan ya kasance aqall min 15 khutwa, ƙasa da taku 15, to yayi taku 15 ɗin. Idan najasar ta gushe da taku ƙasa da 15, to ya ƙarasa ya zama 15.
Na'am.
Idan ya yi 15 ɗin najasar ba ta gushe ba, ya ƙara ci gaba har ta gushe. Wannan abin da ya shafi Imamu Khomeini da Ayatollah Makarim da Fadil da sauransu dai ala ayi halin. Amma a wajen Sayyid Qa'id shi ya ce taku 10 ya wadatar.
To inda abu ya gushe.
Wato shi ma dukansu sun ce zawalu ainin najasa, ko najasar ta gushe a ga babu najasar.
Na'am.
Haka ne ko? Idan najasar ta gushe aka ga babu ita, A taku na ɗaya, a taku na biyu, a taku na uku, to mutum ya taku 10 dai.
To.
In kuma ya taku 10 bata gushe ba, to ya ta yi har sai ta gushe najasar. Wannan shine ka'idar abin da suka faɗa.
Na'am.
Ina fata an gane.
Akramakallah.
Yauwa, wannan ala ayyi halin kaga a taƙaice sai abu guda ɗaya. Abu guda ɗaya da za mu faɗa cewa yanzu an ce ƙasan takalmi ko tafin ƙafa. To ita kuma wani lokacin mutum zai zama, Allah ya tsare mu, ya samu larura, babu ƙafa ɗin. Wataƙila akwai ƙafa da aka yi ko ta katako ko ta roba ko dai wata ƙafa dai da aka sana'anta ba asali ba, zai zama ya taka ta.
Wadda ita ke amfani da ita.
Shin zai zama yana da hukuncin ƙasa? Misali, mutumin da yake dogara sanda yana da ƙafa ɗaya, ko kuma ba shi da ƙafafuwan ma, sanduna yake dogara, ko kuma ƙafafuwa ne na katako ko na roba yake tafiya a kansu. Sai shin hukuncinsu ɗaya da ƙafa ko ƙasan takalmi? To a nan gaba ɗaya maraji'u ɗin banda mutum ɗaya suka ce a'a, ba shi da hukuncin ƙafa.
To.
Idan wannan to sai an tsaftace wannan idan ana so a yi mu'amala da su a wajen sallah.
To kenan su in sun taɓa najasa, a taƙaice ruwa za a tunkara.
Da Yauwa, na'am. To yauwa, ala ayyi halin.
Ba yau ƙasa ba irin.
To haka nan tayoyin mota.
Na'am. To.
Dalili, yanzu mota ce tana cikin tafiya, muna kallo sai ta motar nan sai ta taka najasa. Bayan ta yi wata tafiya kuma sai ta zo ta taka shimfiɗar sallah. An yi shimfiɗar sallah ko wane tudu wane gangare sai ta taka. Haka ne ko? Shin kuma muƙaddara da danshi a jikin motar nan, shin za mu ce wannan abin sallan ya yi da duma ko ta taka wani abu, za mu ce ya yi najasa ko bai najasa ba?
Ɗaya ne.
Ko? To a nan shi ma abin da suke faɗa shine ba su da hukunci na ƙafa.
To.
A'a, ba shi da hukuncin.
To wannan tayoyi na mota.
Yauwa, haka ba tayan mota ba, tayar babur, tayoyin sauran wilbaro, wasu abubuwa da ake amfani da su wajen suna da tayoyi ana tura, suka ce ba su da hukuncin, yauwa, ba su da hukuncin wato ainihin ƙafa, tafin ƙafa ko kuma abin da ya shafi a ƙasan takalmi.
Wasu abubuwa. A turo su ko kura ko baro da sauransu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na'am. Wannan dai sai muna iya taƙaitawa akan wannan, sai mu shiga abu na gaba.
Akramakallah. Na'am.
Na'am.
To babu laihi malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am.
To abu na gaba, duk da yake me ake cewa, ban san tambayar za ta samu shiga ba dai insha Allah.
To sai mu taɓa abin da ya samu.
Yauwa, shine mun zo magana akan ɗan uwan ko kuma daga cikin abubuwan da aka ambata masu tsarkakewa, wato rana.
Na'am. To ita ma rana, ita ma Malam Abdullahi, abu na uku kenan.
Wadda ita ma an ce tana tsarkakewa, to kamar yaya ne abin yake? Mhm. Eh.
Rana ita ma tana daga cikin almudahhirat.
Ƙwarai.
Shi ma abin da yake kamar yadda shigen abin da muka faɗa a abin da ya shafi ƙasa.
Mhm.
Shin duk abin da ya samu najasa shikenan za mu ce rana za ta tsarkake shi? Ko a'a, akwai wasu abubuwa da rana take tsarkake su?
Mhm.
To shine a nan hanyar al'amuru sahalun, al'amarin mai sauƙi ne.
To akarmaka. Na'am malam.
Ko rana tana tsarkake al'ashiya ghairul manqula.
Mhm. To akarmakalla.
Ka gani ko?
Mhm.
Ashamsu tutahhiru al'ashiya ghairal manqula.
Mhm. Mhm.
Ƙasa tana tsarkake abubuwan da suke ba a iya ɗaga su, a ɗauke su daga nan a kai su can. Ko abubuwan da ba za a iya ɗaukan su a kai su can ba su take tsarkakewa.
Mhm.
Kamar me? Kamar gine-gine. Ko gini ai ba a iya ɗauke shi a kai shi can misali.
Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko waɗannan abubuwan to su ne rana take tsarkakewa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Abin da kuma abubuwan da tawabi al'abniya, gine-gine da kuma abubuwan da suke ɗamfare da waɗannan gine-gine ɗin.
Mhm. To.
Kaman bangwayen ginin, haka ne ko?
Mhm. Irin su dakali.
Yawwa, ƙofofi, haka ne ko?
Mhm. Akarmaka. Na'am. Mhm.
Ka gani ko?
Mhm.
Ƙofofi, tagogi, ka gani ko?
Mhm. Mhm.
Da turaku na wannan gine-gine ɗin su ne abubuwan da menene?
Mhm. Mhm.
Su ne abubuwan da rana take tsarkakewa.
To.
Ina fata an gane.
Na'am su
Wato a taƙaice yanzu da najasa za ta zo ta samu wannan amudin al'amudi, haka ne ku, ginshiki na wannan ginin, ko ta zo najasa ta hau jikin wannan bangon, ko najasa ta hau kan wannan window ko wani abu, ya zai tsarkaka?
ginshiƙai kenan. Mhm. Mhm.
Shi ne aka ce A nan irin waɗannan abubuwa da suke gairul manƙula, abubuwan da ba a iya ɗaukan su a kai su can gurin a je a wanke a dawo da su, ko kaga su waɗannan rana idan ta fito a kansu bisa yadda za mu yi bayani, to rana tana tsarkake su.
Na'am.
Amma ta yaya ranar za ta tsarkake su? Hakanan bishiyoyi.
To.
Bishiyoyi su ma idan najasa ta hau kansu, to rana tana iya tsarkake su. Hakanan abin da ya shafi 'yan tsirrai, su ma rana tana tsarkake su.
Mhm. Akramakallah.
Amma ta yaya rana za ta tsarkake su?
'Yan tsare, na'am. Mhm.
Shine na farko ya zamana cewa da suka yi najasa, wannan najasar mai ruwa-ruwa ce. Misali bawali ya hau jikin bango ko gayaɗi, haka ne ko?
Mhm. Mhm.
Da kaga ai abu ne wanda yake mai danshi, haka ne ko?
Mhm. Ƙwarai sosai.
Ko jini, kaga ai shi ma mai danshi ne.
Mhm.
Wasu ko wani abu makamantan haka, kaga abubuwa ne masu danshi.
Mhm.
Giya
Mhm.
ta taɓa bango ko ta taɓa ta zuba akan waɗannan abubuwan, kaga abubuwa ne masu danshi waɗannan ko?
Mhm. Mhm. Ko wani jini. Na'am. Mhm. Mhm.
To idan wannan suka zuba sai ya zamanto najasar abu ne wanda yake mai ruwa-ruwa, ɗaya kenan.
Mm. Na'am.
Abu na biyu kuma wannan ya zamanto cewa rana ta fito kan wannan abun. Wato rana da ta fito sai ya zamanto cewa kai tsaye rana tana taɓa wannan abun.
Mhm. Na'am malam.
Haka ne ko?
Mhm.
Rana kai tsaye ta taɓa wannan bangon da najasa ta taɓa. Ta kai tsaye rana ta taɓa wannan bishiyar. Kai tsaye rana ta taɓa waɗannan tsirran.
Ba wani kariya kenan kai tsaye.
Ba wani kariya.
Na'am, ahsanta malam.
Ya zama shine ake cewa ya zama babu wani abu da ya hana rana taɓa wannan gurin.
Ahsanta.
Kamar misali an waye gari, gari ne na damina.
Mhm.
Rana ta fito amma ta akwai limshi, gajimare ya tare wannan ranar, ko hadari ya tare wannan ranar, ko lokacin sanyi ne hazo ya tare ita wannan ranar.
Mhm. Mhm. Na'am malam.
Haka ne ko? To saboda haka ranar ba za ta tsarkake, amma in ya zama na kai tsaye babu hazo, babu limshi, ba komai, babu girgije, rana kai tsaye ta fito wa ashraqat ala zalika ala tilka najasa, ta hau kan wannan najasa, to a nan za ta tsarkake ita wannan najasa ɗin.
To. Na'am. To. Mhm. Mhm.
Ya zama na cewa ta hanyar wannan ranar da ta daki wannan abun, wannan najasar, sai abin ya bushe.
A ya bushe.
Ya bushe.
Na'am, akramakallah. To ahsanta.
Ka gani ko?
Na'am.
Sai ya zamana da aka zo ba a ga najasar ba.
Mhm. Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Mhm.
Sai ba a ga najasar ba. To da waɗannan sharuɗa idan ya samu, to kaga da wannan abubuwan, wannan sharuɗa suka cika, to shikenan wannan gurin ya tsarkaka, ba sai kuma an zo an ƙara tsarkake shi ba daga baya.
Mhm. Na'am malam. Ko da ana jin wani ɗan ƙarƙar akramakallah ta yi mana a ƙara fiddo ta dai.
Ai magana ta yi ko na ƙara maimaita shine cewa wannan ƙasa, afuwar rana tana tsarkake abubuwan da suke ba a iya cirata su daga nan zuwa can, kamar gini, kamar turaku, kamar itatuwa, bishiyoyi, kamar tsirrai.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Ƙwarai. Itatuwa. Mhm. Mhm. Mhm.
Idan najasan nan mai ruwa-ruwa ce ta zuba a kansu, to in dai ya zamanto cewa rana ta fito kai tsaye ta taɓa waɗannan abubuwan, sai ya zamana kuma rana da dalilin dukan wannan abin da ta yi sai ya bushe, ya zamana babu shi.
Na'am. So.
To don haka wannan ya zama kai tsaye ya tsarkaka.
Na'am. Kai tsaye. Ahsanta malam.
Haka ne ko?
Ahsanta.
Wannan a taƙaice kenan abin da za mu faɗa akan abin da ya shafi rana ba tare da mun tsawaita a kai ba.
Mhm. To babu laifi malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai kuma mun ji daɗin amsa waɗannan tambayoyi da muka yi muku kuma mun samu amsarsu.
To babu laifi.
To akramakallah, abu na gaba shine za mu ci wata tambaya wadda ta kwana.
Na'am.
To bayan sai da muka sauka ne sai ya zama mun ga cewa an sake tunatar da mu ita, kuma gashi lokaci ya yi ba a samu dama karɓa ta ba.
Haka ne.
Shine wani bawan Allah ya yi wata tambaya cewa shin akramakallah dangane da wankan janaba, shin ana iya yin shi da sabulu?
Babban magana kenan.
Mhm.
To shi wankan janaba ba a yin sa da sabulu a taƙaice.
Oh, mhm.
Ana yin sa ne da ruwa mutlaq, kamar yadda muka faɗa, zallar ruwa wanda ba a cakuɗa shi da komai ba.
To, na'am, na'am malam. Mm.
Allahumma ka samu ko dai ka yi wankan janaba da farko, daga baya ka yi wankan sabulu, Ko kuma ka fara yin wankan sabulu, daga baya kai wankan janaba.
To. Mhm.
Amma wankan janaba ba a yin sa da sabulu.
To
Wannan da ya taƙaice kenan.
To malam, akwai wata niyya ko wani karatu da ake yi kenan ko koya ne?
Ai mun yi Mun sha faɗa cewa waɗannan ayyuka da ake yin su, wanda yake da niyya, akwai niyya, amma niyyan nan ba a sharɗanta a yi talaffuz da ita ba. A zo ka ce nawaitu gusular janabati fardan wa wa wa, a'a, ba haka, a'a. Niyya din ita ce ai ka san cewa duk wanda janaba ta same shi wajibi ya wankan janaba. Ko sai ka tafi yin wankan janaba, wannan dafi ɗin da ya sa ka tafi yin wankan janaba, dama ai kai ka san cewa za ka je kai wanka ne na wajibi. To saboda haka wannan abin da ke cikin ranka ya ishe ka. Ba buƙatar sai ka zo ka furta ka ce na yi niyyar wanka kaza kaza, ko na yi niyyar yin alwala, ko na yi niyyar sallah. A'a, wannan da ka tafi za ka yi sallah, ai daman ka san sallah. Wannan da ka tafi za ka yi wanka, ai daman ka san wanka za ka yi. Wannan ya ishe ka abin da yake cikin ranka.
To babu laifi malam, muna goyon. To ƙarin bayanin da za mu so gabata mana shine akwai wasu wanda su suna ganin cewa shi wannan wanka bai zama wajibi ko kuma ba ma'ana ba kamar yadda kuka ishara cewa wajibi ba ne. Kamar shi yana ganin cewa kamar babu nasi ko kuma shi bai kai ga abin nan ba, musamman ga Ƙur'ani inda aka yi nuna cewa dole sai an yi wanka.
To ala halin shi shiga Da yake muna cikin babi ne na furu'u, na hukunce-hukunce na shari'a.
Shi wannan ya ne zai iya kasancewa?
To wataƙila makaranta makaranta, kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Na'am, da kukan To akramakallah.
Misali, tunda ya zamanto cewa akwai fahimtoci daban-daban.
Na'am, gafarta malam.
Wasu suna ganin cewa kawai Ƙur'ani da shi za yi amfani banda sunna, kuma mafi yawan al'ummar musulmi sun tafi akan cewa a baya ga Ƙur'ani, masdari na biyu akwai sunna ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma sunnar iyalansa, wasiyansa guda 12 da ya wasiya da su. Amma ɗan ƙarin bayani, akwai wani da nake ji wani yana tambaya yana cewa wai Shi'a sun ce wai a gurin Shi'a maganar Sadiq ɗaya take da maganar manzan Allah, wai a gurin Shi'a maganar imamansu ɗaya take da maganar manzan Allah. To ala ayyi halin, abin da muke so mu ce muku shine cewa su imamai na Ahlul Baiti suna kawo mana, wato ta hanyar su ne za mu koyi sunna, ta hanyar su ne za mu koyi Alkur'ani. Wato in muna son mu san Alkur'ani, mu san addini, ta hanyar su ne za mu san ya sunna annabi take, ta hanyar su ne za mu san yaya Alkur'ani yake. Don haka shi yasa za mu ji imaman nan, Imamu Sadiq yana cewa an kaji na an ce Sadiku ya faɗa, yana nufin ya karɓo daga babansa ne, maganar babansa ce Baƙiru. Baƙirin nan da ya faɗa, ko da bai ce maka na ji babana ya ce kaza ba, yana nufin maganar babansa ce Zainul Abidina.
Akaramakallah.
An kaji Zainul Abidina ya faɗa, yana nufin maganar babansa ne Hussein.
Hussein.
Ko in kaji Hussein ya faɗa, yana maganan cewa daga babansa Ali ko daga manzan Allah.
Na'am malam.
Haka abin silsilar take, ko da ba su ce kaza ba.
Sallallahu alaihi
Saboda haka su waɗannan imamai ɗin suna naƙa ɗauko mana sunnan nan. To da haka a wajenmu magana a baya ga Alkur'ani, Alkur'ani shine masadari na farko. Ita kuma sunna wacce aka karɓo daga fiyayyen halittar sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta hanyar iyalansa tsarkaka, ka gani ko? Don haka ita ma hujja ce. Akwai abubuwa da yawa da sun zo mana Alkur'ani, ko akwai kuma abubuwan da kuma kulliyat ɗinsu ne, ko wato ahkam amma ne. Allah ya ce mana mai sallah, amma sallan nan ya za mu yi ta da wani rabe-rabenta, raka'a nawa za mu yi a zahar, raka'a nawa za a yi la'asar, magariba, isha. Sunna sai ta zo ta yi mana bayani da ɗabi'atul hali. Waɗanda suka ce ba su karɓi sunna ba, kaga sai dai su yi wata sallar daban.
Kenan A taƙaice gafarta malam, da ya taɗabiƙan li'aya wa anzalna ilayka dhikra litubayyana Shikenan kawai.
litubayyana linnasi, da yake su su ma akwai fassara.
Akaramakallah.
Ko da yake idan za mu yi insafi bisa la'akari da wasu littattafai na masu irin wannan, ba wai haƙiƙanin fasinna suka ki ba. A'a, da irin wannan karo da yake ka ji an ce hadisi Allah ya faɗa, a kawo wani hadisi a ruguza ayan nan.
To na'am, yasa ma suka guje ma shi littafan kenan ba.
Da shi suke ko ba haka ba? Ba wai gashi sunna bace annabi yana ku karɓa, suna cewa ba mu da buƙata.
Na'am.
Ka lura, ba haka ba ne.
Na'am.
Ka gani? To ala ayyi halin dai wannan dai a taƙaice kenan.
Babu laifi, to,
Mu a bisa aƙidan mu ta makarantar Ahlul Baiti shine baya ga Alkur'ani, masdari na farko daga cikin masadir na addini, akwai kuma sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu ce wacce ta zo mana ta hanyar iyalansa.
Ahsanta. Kenan.
Don haka sunnan waɗannan imamai abu ne da suka karɓo daga kakansu Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma masdari ne. To an koya mana yadda ake alwala da wanka da sallah da komai da abubuwa, duk abin da ya kamata, alhamdulillah an koya mana.
Ahsantum malam. Malam, muna godiya sosai.
To, masha Allah.
Allah saka da alkhairi. Kuma muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ilahi.
Insha Allah. To masu kallo, lokaci ya saki, saboda haka muna godiya gare ku yadda kusance tare da shi wannan shiri din. Saboda haka za mu tafi hutu, idan mun da insha Allah za a buɗe muku layi domin ba da gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da insha Allah yanzu da izinin Allah za mu ci gaba da karanta saƙonan ku da kuma sauraron kiran ku insha Allah. Malam, za mu ci gaba da karanta saƙonan insha Allah.
Babu laifi insha Allah.
To muna da mai kira ya shigo ma yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, barka da haka.
Barkan mu dai, gafarta malam, barka da shigowa.
Kamar kullum Kabiru ana haka.
Malam Kabiru, muna maka maraba da shigowa.
Kamar kullum jarumi na, gwani na, Sheikh Ibrahim Abdallah in sa'a ta'abir, ɗan ƙaramin su babban su, ina maka barka da haka.
To, barkan mu dai Malam Kabiru, muna gaisuwa, muna godiya, madalla.
Yana ji.
Lallai muna ƙara Allah godiya da ya kawo irin wannan lokaci da kai mana karatu dalla dalla.
To masha Allah.
Malam Abdullah, tambaya yau ina da wani tambaya ne da aka jeho min da satin da ya wuce, amma ba samu na yi ba.
To Allah ya sa mu sani.
Bismillah.
Tambayan farko shine tambayar da aka min dai, amma ban ɗaura a kaina. Misali ni ka biyu ana haka. Fitsari sai matse ni. Kafin in je inda zan kunce tumazagi na in tsuguna. Sai fitsarin nan sai zuba a ƙaramin wandon da yake ciki. Wanda ya yi kaɗan haka sai na ci gaba da yi a ƙasa. To malam, wannan wandon za a wanke shi ne gaba ɗaya ko za a iya wanke inda fitsarin ya zuba?
Na'am, na gane insha
Wannan shi ne tambayar, da fatan ta fita.
Ba laihi, insha Allah malam zai yi bayani.
Babu laifi, insha Allah za mu ba da amsa, Malam Kabiru.
Muna godiya ƙwarai sai.
Yawwa, insha
To muna tare da wani malami yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Abdullah.
Barkan mu dai, gabarta malam, barka shigowa cikin wannan fili.
Yawa, kana waya da Alhaji Abu da Talatan Mafara da State.
Alhaji Abu daga Zamfara, muna maka maraba da shigowa.
Ya yi malam, ina gaishe ka malam, Allah saka mu malam da alheri da wannan dimbin bayani mai dogon zango na awa guda.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Muna godiya malam.
Tambaya guda biyu ke ita malam, nan gane da tarkame da kuma taimama ta ƙasa haka.
Bismillah.
Dukkan ga ana sallah ta jana'iza haka da takalma malam, ana yi ne ko ba a yi?
Na'am.
Wannan ɗaya kenan.
Sannan kuma na'am, taimama kuma mulki so malam ta bambanta da makaranta ta Ahlus sunna da ta a'imma, ko duk an haɗu ɗaya taimama ɗaya ake?
Ba laihi insha Allah.
Ya ake yin ta? Sannan ana iya yin sallah fiye da ɗaya da taimama mallam ko ba a yi?
Ba laihi, muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am, ya yi, na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah, insha Allah malam zai ba da amsa.
To babu laifi.
Muna godiya ƙwarai sosai. To malam, to muna tare da wani malami.
Ya sunan malam?
Sawallahi.
Na'am.
Alhaji Abu daga Zamfara. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Gafarta malam, Malam Ibrahim Makutar, barka shi wa cikin wannan fili.
To malam, ya sa gurin Malam Ibrahim Abdullah.
Yana jin ku gabata malam kuma yana amsa.
Malam, muna gaisuwa. Malam Ibrahim.
Alhamdulillah, kuma ina gaida su Malam Kabiru ana haka da sauransu, su Al'ami, ina gaida su duka. Yake cewa malam, da Allah ina dan so na amfani da wannan damar ne dan jawo hankali ga ɓangaren yan uwa al'umma musulmi, saboda hasali yanzu za mu shiga wata mai girma, watan azumin Ramadan. Haka to kuma ga Alwilaya tana neman tallafi, tana neman taimako haka. Nake ganin cewa me zai sa yan uwa ba za su taimaka mu don Allah?
Haka ne.
Sakamakon su samu a rinka sa tafsirin malam da jawabubukan malam kamar yadda su Alwilayan su ya raga masu abin da domin ƙara ƙoƙari da himma, kila akwai kayayyakin aikin da za su siya su amfani da shi wanda za mu rinka gani ba yankewa kuma muna tafiya yadda ake buƙata.
Haka ne.
Allah, ina amfani da wannan damar ne. Al'ummar musulmi, wannan ita ma sadakatar jariya ne, ko da zakka mutum zai fitar, ya amfani da wannan damar ko ya tura ta asusun Alwilaya kan ya ce gayi nan domin a ɗauki nauyin tafsirai da jawabuka na jagora, zai zama da cewa ana ƙara faɗakar da al'ummar musulmi.
Ahsant.
Ya haƙuri, wannan tunatarwa ne da kuma jawo hankali. Kuma da ƙarshe yana roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu Malam Duk lafiya.
Ilahi amin.
Maƙiyansa na zahiri da na babu, Allah ya maganin su alfarman sahibul asar da uwar zaman, kuma ya gaggauta kwato mana su.
Ilahi amin.
Tare da Malama Zinatu. Ina godiya, a tashi lafiya malam.
To ilahi amin, muna godiya sosai Malam Ibrahim Makutar daga KD Kaduna. To assalamu alaikum wa rahmatullah. To ya yanke. To muna godiya sosai wannan kira da ko kuma ja hankali da Malam Kabiru ana Malam Ibrahim Makutar yayi. Muna fatan yan uwa sun ji wannan kira ɗin, Allah ya saka da alkhairi. To muna tare da wani malami saboda salamun alaikum wa rahmatullah.
An lafiya.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, Malam Abba Potiskum. Ina gaida
Malam Abba Potiskum, muna maka maraba lale da shigowa cikin wannan fili.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya fato jagoran mu.
To ilahi amin, Allah ya karɓa.
Allah, ina tambaya ne da malam, ko da ba maudu'in ba ne, nace saboda wai idan a ran Juma'a kamar ana huɗuba. Wai ran Juma'a idan ana huɗuba.
Na'am.
Idan ana huɗubar sallah. To kamar ran Juma'a idan liman yana huɗuba, wasu suna cewa ya haramun ne sai mutum ya magana. In ya magana ba sallah.
Na'am.
Ba laihi ga.
Shi ne nake tambaya.
Ba laihi.
Amma alal baiti wannan haramun ne ko ba haramun ba ne?
Ba laihi, muna godiya ƙwarai sosai ga malam nan, insha Allah zai ba da amsa. Muna godiya ƙwarai sosai Malam Abba Potiskum. To malam, zan ƙara ci gaba da karanta. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ba suna ga lamba ɗin ta, sai ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fata alkhairi tare da Malam Ibrahim Abdallah, Allah ta'ala ya taimaka ku, ya taimaka muku baki ɗaya. Daga Aisha Hassan Kankiya, a tashi lafiya, na gode. To Allah ya saka da alkhairi da wannan saƙo naku. To muna tare da wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
No?
Alo, salamu alaikum, muna jinka. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Ya Allah.
Na'am.
To da fatan malamin da ko zai rage sautin TV yadda zai ji mu sosai. Muna jin shi, ya ci gaba da magana. Alo, salamu alaikum.
Muna to.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, da fatan za a rage sautin TV yadda za a ji mu sosai. Ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, bismillah.
Allah ya kwato na jagoran mu.
Ilahi amin. Allah ka muna jin ka, bismillah.
Kuna magana da Sheikh Murtala daga Zamfara.
To malam Shaka Murtala daga Zamfara, muna maka baraba. Bismillah.
To muna godiya sosai da wannan kira naka. Muna fatan kuma da Allah a riƙa rage sautin TV idan an kira, yadda za mu ji mutum kai tsaye insha Allah, sai ya zama mun ci gaba kenan insha Allah. To sai wannan mai sako na gaba, duk da yake shi ma da farko ba suna, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi da kuma sauran babban bako, muna muku fatan alkhairi. Sheikh Ibrahim Abdullah, lallai muna godiya sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanku ya Sheikh. Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa daga jihar Jigawa, Nigeria. To muna godiya sosai da wannan sako naka, Allah ya saka da alkhairi. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To wannan da alama ko ba kusa yake ba. To sai wannan mai sako na gaba. To malam, ban san ba ko tambayoyin za mu rage, na ga saƙonan kamar sun abin nan.
Minti nawa ya rage mana
To muna tare malam wani afwan. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Allah gafarta malam.
Barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, ya kuma ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ko zai mu ji sunan gafarta malam?
Sunana Muhammad Ahmad daga Jigawa.
Malam Muhammad, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Yawa, ina so na yi ma Malam Ibrahim Abdallah wani tambaya ne. A kwanaki wani karatu da yake yi.
Na'am.
So na samu ƙarshen karatun ne yana magana akan bashi ne.
Na'am.
Yau wani ya yi maganganu akan abin da ya shafi kamar bashin banki, amma ƙarshen karatun da samu kuma daga wannan sai kamar yana ƙoƙarin bayyana halaccin hakan.
Na'am.
Yawa, shi ne nake buƙatar ɗan ƙarin bayani a kai.
Ba laifi insha Allah, malam zai ƙara bayani.
To wane ne mai tambaya ɗin?
Malam Muhammad daga Jigawa.
To.
Insha Allah.
To insha
Muna godiya ƙwarai sosai insha Allah, malam zai ƙara bayani insha Allah.
To babu laifi insha.
To malam, ina fatan za mu rage tambayoyin nan kafin a samu mai kira. To shi wannan mai saƙo, mai tambaya na farko shine Malam Kabiru ana haka. Inda to malam afan an akwai talfa. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka shigowa cikin wannan fili.
Barka da warhaka, ina malam barka da yamma, bugun ki barka da dare.
Malam yana jin ku insha Allah.
To Muna yi muku barka kadai ma.
Yawwa, da Allah yan ba damuwa mun so mu dan ƙara mana jawabi akan menene ma'anar Shi'a, saboda mu yau ma ne muka fara kallon TV.
Ikon Allah, akan ma'anar Shi'a.
Ma'ana?
Amma akan ma'anar Shi'a.
Ma'anar?
Shi'a.
A Shi'a, to babu laifi insha Allah, ga malam nan.
To ya sunan malamin kenan?
Insha Allah. Malam ko zai lalle akwai buƙata. Malam ko zai mu ji sunan gafarta malam? To ina ganin da alama
Wannan Malam Muhammad Jigawa tambayar da ya menene abin?
Yauwa, tambayar da ya magana bashi na banki, ya ce ya yi shi program da ya gabata kamar ana amma ƙarshe ya ji bai ji kuma sauran bayanin ba.
To ba matsala.
Insha Allah.
Shi kuma wannan malamin ya sunansa?
Wannan to shi bai huɗu sunan shi ba, da yake a gaggauce ne kuma ana abin da ɗin shi ya.
To ina ga kamar ya kamata a tsaya mu ba da amsoshi ko?
To babu laifi. To insha Allah.
Yawwa, kada a ɗaga wani kira ɗin don mu samu damar ba da amsoshi.
Ya shigar da amsoshin ko?
Yawwa, to insha Allah.
To ba laifi insha Allah.
Malam Abdullahi, mai tambaya na farko shine Malam Alhaji Abu kenan ko?
Ai Malam Kabiru ana haka.
A mai tambaya na, oh, Malam Kabiru ana haka, haka ne?
Yau eh.
Malam Kabiru ana haka da ya tambaya akan cewa menene tambaya?
Mazi.
Na?
Mazi.
A akan mazi ya tambaya? Malam Kabiru ana haka ba akan mazi ya tambaya ba.
Akan fitsari.
Akan bawali, mutum ya zo yana bawali. Ala hayya kulasar tambayar Malam Kabiru shine mutumin da bawali ya taba kayansa ko najasa ta taɓa kayansa, shin zai wanke gaba ɗaya ne Ko a iya gurin da najasa ta taɓa?
Ahsant.
Amsa shine akwai bambanci tsakanin ruwa ko? Ruwa muka ce in dai bai kai kurru ba, in najasa ta zuba cikinsa ya yi najasa, ba sai ɗanɗano ko launi ko ƙamshi ya canza ba.
Ba laifi.
Amma idan tufafi ne, kaya ne, iya gurin da najasa ta taɓa iya nan za a wanke, ba sai an wanke ko ina ba.
Ba laifi. Sa na'am.
Hannun riga ne a nan, iya nan gurin, iya nan gurin da najasa ta taɓa iya nan za a wanke. Haka ake tsaftace tsarkake najasa.
Ba laifi malam. To ba muna godiya.
Sai Alhaji Abu daga Zamfara ya yi tambayoyi ne kusan guda uku ko huɗu ko? Tambaya ta farko yake cewa sallar jana'iza ya ga ana yi da takalmi ne ko kuma ya al'amarin yake?
Tambaya biyu yayi.
To a ƙa'ida ita sallar jana'iza kusan suna cewa tajawuzan ne ko tasamuhan ne aka kiranta sallah.
To.
Wa illa ba irin sauran salloli ba ne. Don haka ko babu tsarki, wato ma'ana ba sharuɗan da aka sharuɗanta a sallah ta yau da kullum babu su akan abin da ya shafi ita wannan sallar jana'iza.
Wurin sallah. Sallah ta na'am.
Ina fata an gane. Da haka ana iya yi da takalmi, kuma mutum ma ba sai yana da alwala ba da sauransu.
Ahsantum malam. Zai shiga.
Akwai hukunce-hukuncenta, in Allah ya so ya yarda rai da lafiya za mu zo kan wannan, za mu yi bayani.
Za mu Ba laifi.
Amma a taƙaice sallar jana'iza ba sallah ce kamar sauran salloli ba na yau da kullum. Don haka hukunce-hukuncenta daban, hukunce-hukuncen sallolin yau da kullum daban. Ina fata an gane.
Ahsant.
Sai maganar taimama. Maganar taimama shi ma in Allah ya yarda za mu zo mafassalan me bayani akan taimama.
To.
Amma a taƙaice idan ina so in gaya maka, akwai bambanci a tsakanin mazhabobi na ahalus sunna akan wasu hukunce-hukunce na taimama. Hakanan mu ma a makaranta ta Ahlul Baiti taimaman nan yanda ake yin ta a taƙaice ana haka, a samu ƙasa haka ne ko, sai a buga hannu haka, ba wai a'a, a ɗan daki gurin ɗaya ko, sai a yi haka.
Dale.
Kaga nan ɗin nan za a shafo nan matsarar gashi haka, za a shafi matsarar gashi haka, a taho da abin da ya shafi gira nan. In aka taho da nan kaga da nan sai ya zama iya nan, nan kaga kan nan, nan nan, to iya haka za a yi, haka za a yi, za a tike a nan ne. Shine haka ake shafa, haka ake yin taimama.
Ahsant. Na'am malam.
Sai kuma nan haka a shafa, haka za a cire zobe, sai kuma haka, haka ake yin taimama a makarantar Ahlul Baiti.
Eh. To.
Sauran bayani insha Allah mu haɗu a nan gaba.
Sai an zo maudu'i. Ba laifi malam.
To sai kuma
Maganar zakka da yayi.
yauwa, menene yake cewa akan zakka? Yauwa, sannan kuma ita taimama ana iya yin sallah fiye da ɗaya da taimama. Shine cewa na farko dama akwai sharuɗan taimama. Daga cikin sharuɗan taimama, idan uzuri ya kama mutum ba zai iya amfani da ruwa ba, amma yana sa ran cewa kafin lokaci ya fita zai iya samun damar ya amfani da ruwa, to ko kuma zai iya samun ruwa, to dole ne ya jinkirta har wannan lokacin. Idan lokacin bai samu ba, a sannan sai ya taimama. Idan ya yi taimaman nan sharuɗanta suka cika, to mutuƙar ba ta karye ba zai iya yin duk abin da aka sharuɗanta tsarki da shi har sai uzurinsa ya ɗauke.
Ba laifi.
Ina fata an gane. Yauwa, sai waɗannan tambayoyin da yake nan na rubuta waɗanda ya sai tambayar Malam Kabiru ana haka mun amsa masa. Malam Ibrahim Mukhtar shi kuma shawara ya bayar, wannan Allah ya sa waɗanda suke da sukunin su haka sun ji.
Na'am. To.
Malam Abba Potiskum kuma yana magana akan maganar lokacin maganar huɗubar sallar Juma'a. Idan zai mana uzuri, idan Allah ya so ya yarda sati mai zuwa za mu amsa masa tambayarsa.
Ba laifi.
Na'am. Akwai magana ne?
Yauwa, eh, sai yauwa insha Allah.
Na. Na.
Sai wannan da ya magana kan bashi. Alhaji Abu.
Eh, akwai Malam Sheikh Murtala Zamfara da ba mu ɗauke shi ba ko?
Yauwa.
Sai Malam Muhammad kenan Jigawa. Malam Muhammad kenan daga Jigawa.
Akan maganar bashi.
Da yake cewa mai masa ƙarin bayani akan bashi. Abinda muka yi magana akan bashi shine cewa bashi da banki yake bayarwa, bankunan mu ba su ginu akan tsari na musulunci ba, kuma ba ainihin tushen su na ƙasashen yamma ne dama mafi tsarin su. To shine idan za su baka bashi za su ƙara ma da kuɗin bani ɗan minti ɗaya biyu.
Ba laifi. Ba laifi.
Idan za su baka bashi za su ƙara ma da kuɗin ruwa. Wannan kuɗin ruwa ɗin da za su ƙara maka su kai bai halatta ka ba su ba. Amma Fatawa ta sai riƙa da aka ce to na'am bai halatta ba, amma bashin bai lalace ba, ya halatta ka karɓi bashin, illa iyaka bai halatta ka ba su kuɗin ruwa ba. Amma kuma ya tsarin su dole ka ba su kuɗin ruwan nan. To za ka ba su kuɗin ruwan nan ba dan shari'a ta ce ka ba su ba, sai dan ba yanda za ka yi, a haka tsarin su yake. Yawa, a taƙaice kenan abin da na faɗa. Wannan malam na ƙarshe dan kata kwana da yake cewa mecece Shi'a, a cikin minti ɗaya da yake ana ta firgita mutane, daga an faɗi Shi'a sai su kafirtawa kawai, sai dai a ce zindiƙai, kafirai, a kashe shi, waye, haka suke yi. To a taƙaice Shi'a mutane ne da suke bin Allah da manzan Allah, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da zai bar duniyan nan bai bar ta ba sai da ya sanya khalifa a bayansa, shine Imamu Ali alaihi salam. Bayan Imamu Ali sai ɗansa Hassan, bayan Hassan sai Husaini, har zuwa imamai 12. Wannan kuma a gurinsu ne za mu karɓi addini, kamar yadda ya tabbata a sunna da Shi'a cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadda bai bar duniya ba sai da ce na ban muku nauyaye guda biyu bayana, idan kuka riƙe su ba za ku bata ba har abada, su ne Alkur'ani da kuma iyalan gidana Ahlul Baiti. A gurare daban-daban ya daga hannun Imamu Ali, daga Imamu Ali sai waɗannan. Ala ayi halin wannan shine khulasa, kuma wannan al'amari insha Allahu ya ci gaba ko ya sallama ta cikin ainihin namba da aka sa a ƙasan TV ɗin nan, za a yi masa bayanin hakika ne da ƙarin bayani abin da yake so duk lokacin da ya kira da izinin Allah.
Muna godiya malam, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya. Insha Allah. Masu kallo, lokaci yayi halinsa, muna godiya sosai yadda kuka kasance tare da mu tun daga shi farkon wannan shiri zuwa ƙarshen sa. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.